Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata kotu ta umurci hukumar zaɓe ta jihar Kano da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Babban kotun jihar Kano ta umurci hukumar zaɓe ta jihar Kano ta ci gaba da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da ta shirya yi a ranar Asabar bayan wata kotu ta hana yin haka. Hukuncin kotun na jiha na zuwa ne bayan na babban kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Simon Amobeda, wadda ya amince cewa shugaban hukumar zaɓe na Kano, wato Kano State Independent Electoral Commission KANSIEC, 'yan jam'iyyar NNPP ne mai mulki a jihar. Lauyan da ke wakiltan hukumar zaɓe, Muktar Garba Dandago, ya faɗawa manema labarai cewa kotun ƙarƙashin mai shari'a Sanusi Ma'aji ta ce babu hujjar ke tabbatar da cewa shugabannin KANSIEC 'yan siyasa ne. Haka zalika, alƙalin ya umarci jami'an tsaro da su shiga aikin zaɓen wajen ba da tsaro, saɓanin sanarwar da suka fitar cewa za su bi umarnin kotun farko. Sai dai lauyan da ke kare jam'iyyar APC mai adawa ya ce hukuncin da kotu ta yi yanzu ba shine abin da suke kalubalanta ba dama, yana mai cewa sun kalubalanci shugaban hukumar zaɓe ne, ba hakkinta ne na gudanar da zaɓe ba. Ya ce za su koma su yi nazarin hukuncin domin ɗaukar mataki na gaba. A cewar mai shari'a Ma'aji, tsarin mulki ne ya baiwa kansa damar gudanarwa da saka ido kan zaɓen ƙananan hukumomi, kuma duk wani yunkuri na daƙile hakan ya saɓawa doka. A ranar Talata da gabata ne wata kotun babban tarayya a jihar Kano ta rushe shugabancin hukumar zaɓen jihar bayan wani mai suna Aminu Tiga ya shigar da KANSIEC da wasu mutum 13 kara. Alƙalin ya bayar da umarnin rushe shugabannin hukumar, sannan ya buƙaci a naɗa wasu kafin gudanar da zaɓen. An samu irin haka a jihar Rivers da ke kudancin ƙasar, inda kotu ta ce a dakata da zaɓen, sannan ta buƙaci jami'an tsaro da su guji shiga zaɓen. Sai dai gwamnan jihar da hukumar zaɓe na jihar sun gudanar da zaɓe, abin da ya janyo rikice-rikice kafin da kuma bayan zaɓen, ciki har da musayar yawo tsakanin gwamnan jihar da 'yan sanda, wadda ya sa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya saka baki. Jam'iyyar adawa ta NNPP da ke mulki a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma ita ce kaɗai cikin jihar da jam'iyyar take da kujerar gwamna a ƙasar da ta lashe zaɓen 2023. Tuni babban jam'iyyar adawa ta APC ta sanar da cewa ba za ta shiga zaɓen ba, inda take zargin jam'iyyar NNPP da sawwala kuɗin sayen fom ɗin takara. Hukumar zaɓe KANSIEC ta sanar da naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fom ɗin ɗan takarar shugaban karamar hukuma da kuma miliyan 5 ga duk wanda yake son yin takarar kansila. Tun da farko dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da sanarwar cewa sun samu hukuncin kotu da ta buƙaci su koma gefe a ranar zaɓen. Kiyawa ya wallafa wani hoton a shafinsa na Facebook, sannan ya rubuta cewa ranar 23 ga watan 10 na 2024 da jami'an tsaro suka kammala shirin bayar da tsaro da aka tsara jadawalin jami'an da za a tura kowace akwati na zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa, sai ga umarnin kotu cewa kada mu shiga zaɓen. To mun bi umarnin kotun, amma fa za mu fito domin tabbatar da tsaro. Faifan bidiyo da ya fitar daga bisani, Kiyawa ya kare da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Dogo Garba ya umarci 'yan sanda su fito domin tabbatar da tsaro, rayuka da dukiyoyin al'umma. Wasu kafafen yada labarai a Najeriya sun rawaito cewa hukumar zaɓe ta jihar Kano ta jaddada masayar da gwamnatin jihar ta ɗauka na gudanar da zaɓe a ranar Asabar. Rahotanni sun ambato hukumar na cewa za ta yi amfani da 'yan jami'an hukumar kiyaye dokokin tuƙi na jihar Kano mai suna Karota da na hukumar Hisba domin samar da tsaro lokacin zaɓen. Sai dai a nasa ɓangaren, gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce babu mutumin da ya isa ya hana su gudanar da zaɓe a jihar. Gwamnan ya zargi wasu wadda ya bayyana makiyan jihar Kano ke so su kawo saiko a gudanar da zaɓen. Ya ce gwamnatin Kano da hukumar zaɓe duka ba su saba kowace ka'ida ba, saboda haka muna kan turba kuma za mu yi zaɓe cikin lafiya da lumana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.